Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. A wannan bidiyo za mu tattauna akan yadda ake bincike akan token domin gane token wanda yake honeypot token da kuma token wanda yake rug pull token. Wannan zai taimaka maka ka iya tantance token wanda yake nagartaccen token sannan kuma da token mai haɗari. Amma abu mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mu fara sani kamin mu shiga cikin bidiyon shine shi honeypot da rug pull suna da bambanci. Honeypot token, token ne wanda za ka iya siye, za a baka dama ka iya siyan shi, amma ba za a baka dama ka iya siyarwa ba. Shi kuma rug pull token za a baka dama ne ka iya siyan shi, sannan kuma za a baka dama ka iya siyarwa, amma na ɗan takaitaccen lokaci. Daga baya kuma sai a cire liquidity in bayan an cire liquidity za a baka da ainihin nambobi ne kawai, babu ainihin value akan wannan nambobin. So don haka a wannan bidiyo za mu tattauna akan yadda za ka kare kanka daga irin waɗannan salo na zamba. Za mu yi amfani da token scanner ce wadda ta fi kowace token scanner in dai gefen honeypot ne. Ita ce Token Sniper. Ita wannan Token Sniper in ba ta available a cikin Play Store, sannan kuma ba ta available a cikin Apple Store. So don haka bari mu shiga cikin search engine namu domin mu yi searching na wannan Token Sniper in. Za ka yi amfani da Chrome naka ko kuma Opera ko kuma wani search engine wanda ka san za ka yi amfani da shi wanda yake da internet mai ƙarfi. Alright, so bayan ka shigo, abu na farko wanda za ka yi shine a nan sama in nan za ka danna jikin shi ne, sai ka yi searching na Token Sniper. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ta bayyana, za ka rubuta tokensniper ne.com. Idan ka rubuta sai ka danna jikinta. So bayan ka danna, kai tsaye zai buɗe ma, zai baka wuri kamar haka. A nan wurin nan za ka yi verifying ne na cewa kai mutum ne ba wai robot ba ne. Saboda suna son su tantance ne mutum ne ke aiki da su ko kuma a'a robot ne. Don haka za su neme ka danna wurin check in nan. Idan ka danna zai buɗe maka kai tsaye. So bayan ya buɗe ya baka wuri kamar haka. Abu na farko wanda za ka yi shine za ka je ka yi copy na token address wanda kake son ka yi bincike a kan shi. Ko kuma token ne aka turo maka kana son ka diba bayani a kan shi, ko kuma a'a kai ne kake son ka bincika token ɗin nan ne. So misali bari mu koma a nan baya mu yi copy na token address wanda za mu ɗan diba bayani a kan shi. Sai ka shiga misali kamar GMGN haka za mu shiga. Bayan mun shiga a nan wurin trending tokens, sai bari mu koma nan gefen sai mu nemo token guda mu ɗan diba bayani a kan shi. Bari mu ɗauki wannan na farin in nan wurin backward in nan, sunan token ɗin ne, sai mu koma baya. A nan za mu yi pasting na wannan token address ɗin wanda muka yi copy. Idan mun yi pasting nashi kai tsaye za ku ga token ɗin ya bayyana a nan ƙasa. So bayan ya bayyana za mu danna, gashi nan ya ba mu bayani na wannan token ɗin. Za mu ga akwai wurin link, akwai wurin chat, sannan kuma akwai wurin deploying. So a nan na farin ɗin nan wurin link ɗin nan za mu gani wannan token ɗin yana ƙasan Solana ne, don haka za mu iya samun bayani na wannan token ɗin a cikin Solscan. Wannan explorer kenan, blockchain explorer ce. Sai nan shi kuma wurin announcement ɗin nan yana kan iya kasancewa website ne nasu wanda za ka iya diba bayani a kansu. Sai na gaba shi kuma wurin Twitter ɗin nan, wannan handle ɗin nasu ne, za ka iya zuwa shi ma ka diba posting ɗinsu a kan wannan token da makamantan haka nan. Sai nan na ƙasa shi kuma wurin chat ɗin nan wuri ne inda za ka ga bayani na token ɗin. Ma'ana na siye da siyarwar da ake yi a kan shi. Za ka iya amfani da Dexscreener, za ka iya amfani da GMGN domin diba bayani a kan shi. Sai nan wurin shi kuma deploying ɗin nan, wannan yana nuna ma lokaci ne wanda aka ƙirƙiri wannan token ɗin. An ƙirƙire shi kwana 5 da suka wuce, ma'ana 11 September kenan. So a nan shi kuma za mu diba wurin bubble map ɗin nan, idan ka danna shi wannan zai baka bayani ne na token ɗin, amma duk bayanin da zai baka ba zai gamsar ba kamar wanda za ka iya samu a nan ƙasa ɗin nan. Wannan bubble map ɗin bai da wani amfani za mu iya cewa. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin token score ɗin nan, wannan score ne wanda wannan Token Sniper ɗin ta ba wa wannan token ɗin. Ma'ana adadin yadda wanda ta yi mai 100% kenan. So za mu iya ganin dalilin da ya sa wannan Token Sniper ta yi ma wannan token ɗin yadda ta iya kaiwa 100%. Don haka mu diba bayanin a nan ƙasa. So idan muka diba a nan na farin ɗin nan wurin swap analysis yana marking ne, ma'ana babu wani matsala a nan wurin nan. Transfer fee disabled or less than 5%. Babu wani hidden tax a lokacin da za a yi swapping in token. Idan an kunna transfer fee misali kamar irin 10% ko kuma 20%, hakan yana nufin dev yana iya amfani da wannan hanya domin ya tara fees da yawa a lokacin da za a yi transaction. Wannan yana kan iya kasancewa mafari ne na rug pull. Don haka idan muka diba a nan za mu ga ya riga ya yi marking, ma'ana Ba zai wuce 5% ba. An riga an mai iyaka 5% ne. Wannan ya nuna yana da aminci a gefen swapping kenan wannan token ɗin. So a nan wurin insider analysis mun gani yana marking ne gaba ɗaya, ma'ana duk wurin babu matsala kenan. No sniping activity detected during initial mint. Ma'ana babu wani sniping bot da suka siya token kafin kowa ya siya. Wannan yana da kyau sosai domin idan har sniper suka yi yawa akan token, wannan yana kan iya kasancewa ya jawo motsin farashi lokaci guda. Ga farashi ya iya tashi ko kuma ya iya sauka lokaci guda. A nan na ƙasa shi kuma wurin no suspect trading group detected. Wannan yana nuna da cewa babu wani organizing group da ke da babban iko akan wannan token ɗin wanda zai yi amfani da wannan iko nashi domin tafiyar da farashi nan take, ko da ya saukar da shi ko kuma ya tayar da shi. Sai nan na gaba shi kuma wurin authorization analysis, wannan yana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan token sniper ɗin, shi ne sashi mafi muhimmanci wanda ya kamata a ce ka lura da shi. A nan idan mun diba gaba ɗaya kowane babu wanda yake da matsala. Nan da farin wurin mint authorization disabled ɗin nan, an riga an rufe minting. Babu wani token wanda za a sake ƙirƙira bayan wannan wanda yake ciki. Ma'ana an riga an rufe supplying kenan. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin freeze authorization disabled nan, wannan yana nufin da cewa babu wani wallet na wani holder wanda za a iya toshe asusun shi ya daina aiki. Ma'ana akwai wani tsari wanda za ka ga dev suke yi a lokacin da za su ƙirƙira token. Za su iya baka dama ka iya sayan token ɗin kuma ka iya siyarwa, amma daga bisani sai su toshe asusunka. To a nan wurin nan kun ga an riga an rufe shi. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin metadata update authorization disabled nan, wannan yana nufin da cewa ba za a iya canza suna na wannan token ɗin ba, ba za a iya canza link wanda aka aza ma wannan token ɗin ba, ba za a iya canza komi akan contract ɗin ba. Ma'ana token ɗin wanda aka riga aka fitar da shi, to ba za a iya canza komi ba kuma ba za a iya daɗa komi akan shi ba. Wannan yana da kyau matuƙa domin ana amfani da wannan kaga an ƙirƙira wani token da wannan suna, sai daga bisani kuma a canza shi sai a maidar da shi da wani suna. To kun ga a nan wurin nan an riga an rufe, ba za a samu wannan dama ba a wannan token ɗin. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin permanent delegate authorization disabled ɗin nan. Ma'ana babu wani mutum guda ko kuma in ce wata ƙungiya wadda aka ba ta cikakken iko akan contract wanda za ta iya sarrafa shi. So sai nan na ƙasa shi kuma na ƙarshe wurin transfer fee authorization disabled ɗin nan. Wannan yana nufin da cewa an riga an gama saita transfer fee yadda zai kasance, ba zai wuce 5% ba, ko kuma in ce ba ma zai riga ya kai 5% ba wanda za a iya cirewa. An riga an gama saita wannan. Sai mataki na gaba ɗin nan wurin holder analysis ɗin nan. A nan wurin holder analysis mun ga gaba ɗansu duk suna marking ne. A nan na farin ɗin nan wurin creator hold less than 5% of circulating supply. Ma'ana shi wanda ya ƙirƙira wannan token ɗin yana riƙe ne da tokens ɗin waɗanda suka fi 5% ko kuma waɗanda suke ƙasa da 5% ɗin ne. Idan muka diba za mu gani 0% ne, ma'ana token ɗin da ma yake riƙe da su ko 1% kai ba. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin all other holders possess less than 5% of circulating supply. Idan muka diba za mu gani yana marking ne shi ma, ma'ana babu wani holder wanda yake riƙe da 5% ko kuma ƙasa da 5% ko kuma fiye da 5%. Babu wani holder wanda yake riƙe da wannan kaso na total supply na wannan token ɗin gaba ɗaya. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin top 10 token holders possess less than 70% of circulating supply. Ma'ana idan ka haɗa jimillar mutum 10 waɗanda suka fi kowa riƙe wannan token ɗin, wannan token ɗin na hannunsu ya kai 70% na total supply gaba ɗaya. Idan muka diba za mu gani 16.87% kawai suke riƙe da shi gaba ɗaya top 10 holders ɗin. Wannan token yana nuna da cewa gefen holders yana da aminci gaba ɗaya, nan mun gani yana marking ne. So mataki na gaba shi kuma wurin liquidity analysis ɗin nan. Idan muka diba wurin liquidity analysis ɗin nan za mu ga wurin adequate currently liquidity yana marking. Ma'ana akwai isasshen liquidity daga kowane exchanger wanda zai baka dama ka iya exchanging kuɗi daga token ɗin izuwa SOL ko kuma daga SOL izuwa token ɗin kai tsaye, babu wani matsala a kai. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin na ƙarshe ɗin nan, at least 95% of largest pool liquidity burning or locking for 15 days or longer. Wannan na nufin shin kashi 95 na liquidity in wannan token ɗin an rufe shi ne ko kuma an ƙone shi ne na tsawon kwana 15 ko kuma fiye da haka nan, ko kuma a'a An ƙone shi ne na tsawon har abada. Idan muka diba nan, za mu gani 99.97% na wannan token ɗin duk an riga an rufe su, ko kuma in ce an riga an ƙone su. Wannan token ɗin ga dukkan alamu token ne wanda za mu iya cewa yana ɗan da alamomi na gaskiya. So don haka ita wannan Token Sniper za ta taimaka maka matuƙa a lokacin da za ka sayi token naka, ka yi amfani da ita ka bincika bayani na wannan token ɗin, ka diba contract ɗin nashi, tana taimakawa matuƙa. Shine bambanci tsakanin pro trader sannan kuma da beginner trader. Wannan binciken, idan har kana bincike kamin ka siya abu, ka yi nazari a kan shi kamin ka zuba hannun jari, wannan zai taimaka maka samu babban riba.